Wani sirri nan ya zo, mai kudusiya mai ƙwazo, shi ke sai ta nada yanzu, ya ba su ilahu da yawanzu, komai nasu ya ma canzu, su wanzu da sun da hamu izu, shi ne mai halara ta biyar, da shi ƙarshen halara ya zo. Arifullahi a'ala, sirrullahi mai girma, ya Aliyul a'ala, ya Ali sirrul faila, ya Ali mai kudusiya, ya Ali sirrul faila, ya Ali mai kudusiya, ya Ali sirrul faila.
أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Shehu ya ce bismillahir rahmanir rahim.
Sallallahu ala nabiyil karim.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Alhamdulillah.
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 Da farko muna fara gode ma Allah madaukakin sarki.
Shehu ya ce ga farko muna gode ma Allah maɗaukakin sarki.
Mai tsara kowane tajalli.
Mai tsara kowane tajalli.
Kuma mai gudanar da kowane tajalli.
Kuma mai gudanar da kowane tajalli.
Kuma muna yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shehu ya ce kuma muna yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna biɗar yarda ga waliyan Allah.
Kuma muna biɗar yarda ga waliyan Allah.
Ga baki ɗai.
Ga baki ɗaya.
Musamman Maulana Shehu Tijjani
Musamman Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Da kuma Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Da kuma Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Da kuma shugabanmu.
Da kuma shugabanmu.
Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
To, da farko.
Shehu ya ce da farko.
Za mu so mu fara isar da godiyanmu.
Shehu zai fara isar da godiyar shi.
Ko kuma gaisuwanmu.
Ko gaisuwarsu.
Ta barka da zuwa.
Ta barka da zuwa.
Ga waɗannan jama'a masoya Allah.
Wa'annan jama'a masoya Allah.
Kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma masoyan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Kuma masoyan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Kuma muridan Maulana Shehu Aliyu.
Kuma muridan Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Waɗanda Allah ya ba iko.
Wa'anda Allah ya ba iko.
Sun ka samu halattuwa.
Sun ka samu halartowa.
A cikin wadda babbar ziyara.
Cikin wagga babbar ziyara.
Wadda muka farin ciki da ita.
Wadda muke farin ciki da ita.
Ita ce ziyara.
Ita ce ziyara.
Ta waɗannan al'umma ta Shehu.
Ta wa'annan al'umma ta Shehu.
Kuma dukkaninsu.
Dukkaninsu.
Ƙarƙashin jagorancin.
Ƙarƙashin jagorancin.
Shehu Aminu Wali.
Shehu Aminu Wali.
To, duk gabaki ɗaya.
To, duka ɗaya gabaki ɗaya.
Akwai jama'a daban-daban.
Akwai jama'a daban-daban.
Kuma daga wurare daban-daban.
Kuma daga wurare daban-daban.
Kuma kamar jihar Kebbi.
Kamar jihar Kebbi.
Da Zamfara.
Da Zamfara.
Da Neja.
Da Neja.
Da Kogi.
Da Kogi.
Da Kwara.
Da Kwara.
Da Oyo.
Da Oyo.
To, da duk sauran dai waɗanda ko da ba mu faɗe su ba.
Da duk dai sauran waɗanda ko da Shehu bai faɗe su ba.
Duka dai daga inda kowa yake.
Duka dai daga inda kowa yake.
Muna muku maraba ga baki ɗaya.
Shehu na muku maraba ga baki ɗai.
Da halattuwa.
Da halartowa.
A nan zawiyar Shehu.
A nan zawiyar Shehu qaddasallahu sirrahu.
Kuma haƙiƙa.
Kuma haƙiƙa.
Mun yi kewa ƙwarai da gaske.
Shehu ya ce mun yi kewa ƙwarai da gaske.
Na rashin wagga ziyara taku.
Na rashin wagga ziyara taku.
Ta wani ɗan lokaci mai tsawo.
Ta wani ɗan lokaci mai tsawo.
Wanda kuma.
Wanda kuma.
Mun san wannan tajalli.
Mun san wannan tajallin.
Lalle abu ne wanda yake ba ƙarami ba.
Lalle abu ne wanda yake ba ƙarami ba.
Wanda ya hana muku yin wannan ziyara.
Wanda ya hana muku yin wannan ziyara.
Amma kuma mun yadda da cewa haka nan kuma Allah ta tsara.
Shehu ya ce amma kuma mun yarda da cewa haka nan halara ta tsara.
Saboda haka ba a yi ma kowa kuskure ba.
Saboda haka ba a yi ma kowa kuskure ba.
Saboda haka.
Saboda haka.
Muke cike da farin ciki.
Muke cike da farin ciki, in ji Shehu.
Da kuma murna.
Da kuma murna.
Na da Allah ya ba ku iko.
Na da Allah ya ba ku iko.
A wagga shekara da muke ciki.
A wagga shekarar da muke ciki.
Shekara ta 1447.
Shekara ta 1447 ta hijira.
Bayan hijira. A shekara mai suna, shin ya sunan manta? Ja'a bushra lil illiyina.
Shekara mai suna Ja'a bushra lil illiyina.
To, muna farin ciki ƙwarai da Allah ya
Shehu ya ce muna farin ciki ƙwarai da Allah Allah ya tabbatar da wannan ziyara.
ya tabbatar da wannan ziyara. A cikin wagga shekara.
A cikin wagga shekara.
Kuma sauran jama'a.
Kuma sauran jama'a.
Waɗanda sun ka halatto nan.
Waɗanda sun ka halarto nan.
Don su tarbe ku.
Don su tarbe ku.
Daga nan cikin garin Sokoto.
Daga nan cikin garin Sokoto.
Da sauran garuruwa.
Da sauran garuruwa.
Amma daga waɗanda sun zo daga Nijar.
Har ma da wanda sun zo daga Nijar.
Ba don kun yi ba sai don su tarbe ku a wannan ziyara.
Ba don koyi ba don su tarbe ku a wagga ziyara.
To su ma duk
To su ma duka Shehu na musu godiya.
muna musu godiya. Allah ya saka mu kowa da
Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Kuma an san irin tajallin da ka faruwa.
Shehu ya ce kuma an san irin tajallin daga faruwa.
Wanda shi ya zama sanadiyya.
Wanda shi ya zama sanadiyya.
Mun ka zauna a nan.
Mun ka zanna a nan.
Mun ka karanta zikirin juma'a da wazifa.
Mun ka karanta zikirin juma'a da wazifa.
Maimakon a shiga cikin zawiya.
Maimakon a shiga cikin zawiya.
Shine tsaikon da Allah ya kawo.
Shine tsaikon da Allah ya kawo.
Na rashin kaddamar da ita wannan zawiya.
Na rashin kaddamar da ita wannan zawiya.
Ma'ana rashin buɗe sallar juma'a cikin ta har yanzu.
Ma'ana rashin buɗe sallar juma'a cikin ta har yanzu.
To wannan uzuri ne.
Shehu ya ce to wannan uzuri ne.
Shi ya yi musabbabin.
Shi ya yi musabbabin.
Mun ka zauna a nan mun ka yi wazifa da zikirin juma'a.
Mun ka zanna mun kai wazifa da zikirin juma'a a nan waje.
Amma ni kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske.
Shehu ya ce amma kuma ya yi farin ciki ƙwarai da gaske.
Saboda in mun ka dibi muhallin da Allah ya zannar da mu.
Saboda In mun ka dibi muhallin da Allah ya zama da mu.
To ba ƙaramin sirri ne ba.
To fa ba haka ƙaramin sirri ne ba.
Kawai sai dai mu ce wani ma abu, wani sirri ma dai bai samuwa sai da wata sai saboda wani dalili.
Kawai dai sai dai mu ce wani sirri bai samuwa sai da wani dalili.
Saboda in mun ka lura.
Saboda in mun ka lura.
Muna zanne a nan.
Muna zanne a nan.
Tsakanin raular Shehu.
Tsakanin raular Shehu.
Da kuma zawiyar Shehu.
Da kuma zawiyar Shehu.
Muna nan tsakiya.
Muna nan tsakiya.
To in ba irin wanga dalili ba.
Shehu ce to ba in ba irin wanga dalili ba.
Kaga ba mu zuwa haka ɗaya mu zanna nan mu.
Kaga ba mu zuwa haka ɗaya mu to mu zanna.
Kuma irin wanga muhalli.
Kuma irin wanga muhallin.
Tsakanin raula.
Tsakanin raula.
Da kuma masallaci.
Da kuma masallaci.
To ba haka ƙaramin sirri gare shi.
Shehu ce to ba haka ƙaramin sirri gare shi ba.
Kun ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Kun ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Ce ma baina baiti wa minbari.
Ma baina baiti wa minbari.
Raudatun min riyadil janna.
Raudatun min riyadil janna.
Tsakanin raudata da minbari na.
Yace tsakanin rauda da minbari na.
To wata rauda ce, wani dausayi ne daga cikin dausayin aljanna.
Wani dausayi ne daga cikin dausayin aljanna.
To kuma dukkaninmu nan.
To kuma dukkaninmu nan.
Mun san muƙamin Shehu.
Mun san muƙamin Shehu.
Mun san haƙiƙa.
Mun san haƙiƙa.
Halifan manzon Allah ne.
Khalifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Kuma mun san ya gadi sirrin shi.
Kuma mun san ya gadi sirrin shi.
Saboda haka zaman mu nan.
Saboda haka zaman mu nan.
Ni dai ina da yaƙini.
Shehu ya ce shina da yaƙini.
Akwai wani sirri da halara ka so mu samu.
Akwai wani sirri da halara take son mu samu.
Musamman a cikin wagga ziyara taku.
Musamman a cikin wagga ziyara taku.
Shi yasa Allah ya zanar da mu a nan.
Shi yasa Allah ya zama da mu a nan.
To saboda haka sai dai mu ce alhamdulillah.
Saboda haka sai dai mu ce alhamdulillah.
In za a iya tunawa kuma.
Shehu ya ce in za a iya tunawa kuma.
A wagga ziyara taku.
Wagga ziyara taku.
Gagaruma irin haka.
Gagaruma irin haka.
An faro ta ne.
An faro ta ne.
Tun Shehu yana raye.
Tun Shehu shina raye.
An kai wannan ziyara.
An kai wannan ziyara.
Kuma duk Shehu ya tara dukkanin muƙaddamai, dukkanin mahalifofin shi.
Kuma Shehu ya tara dukkanin muƙaddamai, dukkanin halifofinsa.
Duk an ka haɗu a wannan ziyara.
Duk an ka haɗu a wannan ziyara.
Kuma har Shehu ya sa mata suna.
Kuma har Shehu ya sa mata suna.
A Da'awatul Jafala.
Da'awatul Jafala.
Ma'ana wata ziyara ce ta tattara asirarai masu ɗimbin.
Ma'ana wata ziyara ta wadda ta tattara asirarai masu ɗumbin yawa.
To kuma shekara mai dawowa ban mancewa.
To kuma shekara mai dawowa Halifa ya ce bai mancewa.
Har an gama tsara wannan ziyarar gabaki ɗai.
Har an gama tsarin wannan ziyarar gabaki ɗai.
Ina iya tunawa har shi Shehu Malam Aminu sun zo.
Shehu ya ce shina iya tuna har shi Shehu Malam Aminu ya zo.
Wata Juma'a.
Wata Juma'a.
Don su bi izini na tahowa ziyarar nan.
Don su bi izini na zakkuwa wannan ziyarar.
Shehu ya ce to an sa sati guda.
To Shehu ya ce an sa sati guda.
Wata Juma'a sai su taho.
Wata Juma'a sai su taho.
To kuma sai ran Litinin Allah ya mu Shehu wafati.
To kuma sai ran Litinin Allah ya mu Shehu wafati.
Kaga shi yasa wannan ziyara ba su tabbata ba.
To kaga shi yasa wannan ziyara ba ta tabbata ba.
Amma kuma shekara mai dawowa.
Amma kuma shekara mai dawowa.
Kuma sai Allah ya sa an kai wannan ziyarar.
Kuma sai Allah ya sa an kai wannan ziyarar.
To daga nan kuma.
To daga nan kuma.
Sai Allah ya kawo wannan fatara.
Allah ya kawo wannan fatara.
An ka ɗibi shekaru kusan 7.
An ka ɗibi shekaru kusan 7.
Ba a samu sake ziyara ba.
Ba a samu sake ziyara ba.
To.
To kuma gashi Allah ya ƙara kawo mu wannan lokaci.
To kuma ga shi Allah ya sake kawo mana wannan lokacin.
To saboda haka mun ga huskoki da yawa.
Shehu ya ce saboda haka mun ga huskoki da yawa.
Waɗanda mun ka daɗe ba mu gani su ba.
Waɗanda mun ka daɗe ba mu gan su ba.
Kuma waɗanda muka farin ciki da ganin su.
Kuma waɗanda muke farin ciki da ganin su.
Saboda mun san duk gabaki ɗaya masoyan Shehu ne.
Saboda Mun san duk gabaki ɗaya masoyan Shehu ne.
Ba ma masoyan Shehu ɗaya ba ne.
Ba ma masoyan Shehu ɗaya ne ba.
Arifai ne.
Arifai ne.
A cikin halar Shehu.
A cikin halar Shehu.
To saboda haka.
To saboda haka.
Muka gode ma Allah akan haka nan.
Shehu ya ce muke gode ma Allah akan haka nan.
To kuma kamar yadda an ka sani.
Shehu ya ce to kuma kamar yadda an ka sani.
Shi sha'anin tahiya na halara.
Shi sha'anin tafiya na halara.
Tahiya ce ta Allah gabaki ɗaya.
Tafiya ce ta Allah gabaki ɗaya.
Wadda take tun daga cikin addinin musulunci ta faro.
Wadda take tun daga cikin addinin musulunci ta shigo.
Kuma ita a ɗauke da dukkanin asrarai.
Kuma ita a ɗauke da dukkanin asrarai.
Na addinin musulunci gabaki
Na addinin musulunci gabaki ɗaya.
Saboda haka in mun ka diba.
Saboda haka in mun ka diba.
Sai mu ga ita shi addinin musulunci.
Sai mu ga shi addinin musulunci.
Yana ɗauke da shika-shikan musulunci guda biyar.
Yana ɗauke da shika-shikan musulunci guda biyar.
To cikinsu kuma.
To cikinsu kuma.
Akwai guda.
Akwai guda.
Wanda a shugaba.
Wanda a shugaba.
Wanda shi a gimshiƙin addini gaba ɗaya.
Wanda shi A shugaban.
Shi a gimshiƙin addini gaba ɗaya.
Shi a gimshiƙin addini gabaki ɗaya.
Ma'ana shi ya ɗauke da asraran gabaki ɗaya.
Ma'ana duk shi ya ɗauke da asraran gabaki ɗaya.
Kaga shi ne sallah.
Kaga shi ne sallah.
To sai Allah ya sa ita sallar nan cikin shika-shikan musulunci.
Sai Allah ya sa ita sallar nan cikin shika-shikan musulunci.
Ita ce ta wajaba.
Ita ce ta wajaba.
Kullun.
Kullun.
Sannan sai Allah ya sa asraran dukkanin a shika-shikan musuluncin guda biyar cikinta.
Sannan duk sai Allah ya sa dukkanin asraran musulunci cikinta.
Guda biyar.
Guda biyar.
Shi yasa ita ma akan ta so biyar cikin yini.
Shi ma ya sa ita kuma aka yin ta.
So biyar ita ma A cikin yini.
So biyar. A cikin yini.
Saboda ta ɗauke sirrin asraran halarorin gaba ɗaya.
Saboda ta ɗauke sirrin asraran halarorin gabaki ɗaya.
To mu kuma da a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Shehu ya ce to mu kuma da a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Sai Allah ya zaɓe mu.
Sai Allah ya zaɓe mu.
Ya ba mu sirrin addinin musulunci.
Ya ba mu sirrin addinin musulunci.
Shine ɗariƙar Tijjaniya.
Shine ɗariƙar Tijjaniya.
To cikin ɗariƙar nan ta Shehu Tijjani.
To cikin ɗariƙar nan ta Shehu Tijjani.
Ta zo da rukunai.
Ta zo da rukunai.
Kuma ta zo da ayyuka.
Kuma ta zo da ayyuka.
Kaga rukunnanta. Rukunnanta.
Rukunnanta.
An sani lazimi.
An sani lazimi.
Da wazifa.
Da wazifa.
Da zikirin juma'a.
Da zikirin juma'a.
Amma ayyukanta.
Amma ayyukanta.
A istighfari.
Istighfari.
Salati.
Salati.
Hailala.
Hailala.
To waɗannan asrarai.
To waɗannan asrarai.
Su a ɗauke da sirrin musulunci.
Su a ɗauke da sirrin musulunci.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
To cikin wannan asrarin na ɗariƙar Tijjaniya ne.
To cikin waɗannan asrarin ɗariƙar Tijjaniya.
Cikinsu ne.
Cikinsu ne.
Dukkanin halarar Ahmadiyya.
Dukkanin halarar Ahmadiyya.
Masu samun fatahi cikinta.
Masu samun fatahi cikinta.
Sun ka samu rabonsu a ciki.
Sun ka samu rabonsu a ciki.
To har Allah ya kawo halar Maulana Shehu Ibrahim.
Har Allah ya kawo halarar Maulana Shehu Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Ya ƙara jaddada ɗariƙan nan.
Ya ƙara jaddada ɗariƙan nan.
Kuma ya zo mana da wasu asrarai.
Kuma ya zo mana da wasu asrarai.
Amma duk dai a cikin ɗariƙan nan ta Tijjaniya.
Amma duk dai a cikin ɗariƙan nan ta Tijjaniya.
To kuma su ne.
To kuma su ne.
Dukkanin arifai na waɗannan zamunna.
Dukkanin arifai na cikin wannan zamunan.
Suka yin sairi da su.
Suka yin sairi da su.
To sai da Allah ya kawo mu.
To sai da Allah ya kawo mu.
A zamani na halar Qudusiyya.
A zamani na halar Qudusiyya.
Ma'ana a zamanin sirrin faila kenan.
Ma'ana a zamanin sirrin faila kenan.
Na Maulana Shehu Aliyu.
Na Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Shi kuma.
Shi kuma.
Shi Allah ya ba wasu manyan asrarai.
Shi kuma Allah ya ba wasu manyan asrarai.
Saboda shi kuma shi ya zo da.
Saboda shi kuma shi ya zo da.
Sirrin ɗariƙar Tijjaniya.
Sirrin ɗariƙar Tijjaniya.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Kamar yadda Shehu Tijjani zo da sirrin musulunci.
Kamar yadda Shehu Tijjani zo da sirrin musulunci.
Haka nan Maulana Shehu Aliyu.
Haka nan Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Ya zo mana da sirrin ɗariƙar Tijjaniya.
Ya zo mana da sirrin ɗariƙar Tijjaniya.
Gabaki ɗayanta.
Gabaki ɗayanta.
To shi yasa.
To shi yasa.
Cikin halar Shehu.
Cikin halar Shehu qaddasallahu sirrahu.
An ka samu manyan asrarai.
An ka samu manyan asrarai.
Waɗanda ba a taɓa zaton ma ana iya samun su ba.
Waɗanda ba a taɓa zaton ma ana samun irinsu ba.
Sai ga su suna ta bayyana.
Sai gashi suna ta bayyana.
A cikin wannan halarar.
A cikin wannan halar.
Ta ƙudusiyya.
Ta ƙudusiyya.
To babban abun da Shehu ya zo mana da shi.
To babban abin da Shehu ya zo mana da shi.
Wanda yake kuma shine a sirrin wanga zamanin da muke ciki gaba ɗaya.
Wanda yake Shi na asirin wanga zamanin da muke ciki ga baki ɗai.
To shine wazifatul qudusiyya.
Shine wazifatul qudusiyya.
To wazifatul qudusiyya.
To wazifatul qudusiyya.
To muna cikin zamanin ta muke yanzu.
Shehu yake cikin zamanin ta muke yanzu.
Kuma abin da muka fata.
Kuma abin da muka fata.
Duk wanda a muridin Shehu.
Duk wanda an muridin Shehu.
Ya sani fa.
Ya sani fa.
Dan yana addini ne na musulunci.
Da yana addini na musulunci.
Yana ɗariƙa ce.
Yana ɗariƙa tai.
In dai bai kai ga wazifatul qudusiyya ba.
In dai bai kai da wazifatul qudusiyya ba.
Ashe har yanzu da saura.
Ashe har yanzu da saura.
Bai ma shigo cikin tahiyar Shehu ba.
Bai ma shigo cikin tafiyar Shehu ba.
Saboda duk wani abu da aka yi.
Saboda duk wani abu da aka yi.
A cikin halar Shehu.
A cikin halarar Shehu.
To yana nan cikin wazifatul qudusiyya.
To yana ɗan cikin wazifatul qudusiyya.
To amma dai.
To amma dai.
Duk wanda a muridin Shehu.
Duk wanda an muridin Shehu.
Mun tabbata.
Shehu ya tabbata.
Ko da bai yin wazifatul qudusiyya gaba ɗaya.
Ko da bai yin wazifatul qudusiyya ga baki ɗai.
To yana dai ɗan yin wani abu na cikin ɓangaren ta.
To yana dai ɗan wani abu cikin ɓangaren ta.
Saboda mi?
Saboda mi?
Saboda abin da zamu fahimta shine.
Shehu ce saboda abin da zamu fahimta shine.
Salatul qudusiyya da muka yi.
Salatul qudusiyya da muka yi.
Wani ɓangare ne cikin wazifatul qudusiyya.
Wani ɓangare ne daga wazifatul qudusiyya.
Haka nan kuma fatihatul qudusiyya da muka yi.
Haka nan kuma fatihatul qudusiyya da muka yi.
Wani ɓangare ne daga cikin wazifatul qudusiyya.
Wani ɓangare daga cikin wazifatul qudusiyya.
Haka nan ma masu yin majmu'a.
Haka nan kuma masu yin majmu'a.
Wani ɓangare ne cikin ta.
Wani ɓangare ne cikin ta.
Shi ma nurul abhari.
Shi ma nurul abhari.
Wani ɓangare ne.
Wani ɓangare ne.
To amma.
To amma.
Akwai abubuwan da mutum zai haɗawa ga baki ɗaya.
Akwai abubuwan da mutum zai haɗa ga baki ɗai.
Na azkaran shi.
Na azkaran shi.
Sai ya zamana.
Sai ya zamana.
Ya kammala wazifatul qudusiyya cif.
Ya kammala wazifatul qudusiyya cif.
Yana yin ta dudduka.
Yana yin ta dudduka.
To waɗannan abubuwa.
Shehu ya ce waɗannan abubuwa.
Ita wazifatul qudusiyya ɗin.
Ita wazifatul qudusiyya ɗin.
Tana da nata rukunai.
Tana da nata rukunai.
Kamar yadda wazifa take da nata.
Kamar yadda wazifa take da nata.
Haka nan tana da nata ayyuka azkaranta.
Haka nan tana da nata ayyuka azkaranta.
Kamar yadda wazifa take da nata.
Kamar yadda wazifa take da nata.
Ko kuma mu ce kamar yadda ɗariƙa take da nata.
Ko kamar yadda ɗariƙa take da nata.
To kamar yadda Shehu ya bayanin su.
Shehu ya ce kamar yadda Shehu ya yi bayanin su.
Yadda rukunnan ɗariƙa suke.
Yadda rukunnan ɗariƙa suke.
Lazimi.
Lazimi.
Wazifa.
Wazifa.
Zikirin juma'a.
Zikirin juma'a.
To rukunnan wazifatul qudusiyya su kuma.
To rukunnan wazifatul qudusiyya su kuma.
Su ne nurul abhari.
Su ne nurul abhari.
Sannan majmu'atu azkarus salatul qudusiyya.
Sannan majmu'atu azkarul qudusiyya.
Sannan as-salatul qudusiyya al-mutawassi'a.
Sannan as-salatul qudusiyya al-mutawassi'a.
To waɗanga.
To waɗanga.
Su an rukunnan wazifatul qudusiyya.
Su an rukunan wazifatul qudusiyya.
Ayyukan da a cikin ta kuma.
Ayyukan da a cikin ta kuma.
Ana karanta.
Ana karanta.
A yaqutatul haqaiqi.
Yaqutatul haqaiqi.
Salatul gaibiyya.
Salatul gaibiyya.
Salatul aliyya.
Salatul aliyya.
Salatul qudusiyya.
Salatul qudusiyya.
Bancin nurul, bancin auradul mahsusa.
Bancin auradul mahsusa.
Wanda mun san kowa na da shi gaba.
Wanda mun san kowa na da shi gaba ki ɗaya.
Shine Fatiha.
Shine Fatiha.
Salatul Fatihi.
Salatul Fatihi.
Sannan sirrul ziyara.
Sannan sirrin ziyara.
To waɗannan ayyuka.
To waɗannan ayyuka.
Su wazifatul qudusiyya.
Su ne an wazifatul qudusiyya.
Kuma su asirrin wanga zamanin da
Kuma su asirin wanga zamanin da muke ciki.
Duk ɗan halara.
Duk ɗan halara.
Ya kamata ƙoƙari ne.
Ya kamata ya ƙoƙari ne.
Da himma tai.
Da himma tai.
Su kasance wajen ganin sairi ne.
Su kasance wajen ganin sairi ne.
Ya kai nan can inda aka nufi ɗin.
Ya kai can inda aka nufin nan.
Ma'ana har ya shiga cikin halar qudusiyya da gaske.
Ma'ana har ya shiga cikin halalar qudusiyya da gaske.
Ya yi suluki cikakke
Ya yi suluki cikakke cikinta.
Kuma ya samu fana'i da ita.
Kuma ya samu fana'i da ita.
To su waɗannan azkaran.
Shehu ya ce to su waɗannan azkaran.
Ko kuma mu ce waɗannan rukunnan.
Ko a ce su waɗannan rukunnan.
Shi nurul abhari.
Shi nurul abhari.
Abinda an muƙamin shi a cikin wazifatul qudusiyya.
Abinda an muƙamin shi a cikin wazifatul qudusiyya.
To shi azzati.
Shi azzatin.
Sannan ita kuma majmu'a.
Sannan ita majamu'a.
Ita a qudusiyya.
Ita a qudusiyya.
Sannan ita kuma mutawassi'a.
Sannan kuma ita mutawassi'a.
Ita a ɗauke da tajallin zarra.
Ita a ɗauke da tajallin zarra.
Amma a cikin wazifatul qudusiyya.
Amma a cikin wazifatul qudusiyya.
To kuma kowane ɗaya daga cikin su.
Shehu to kuma kowane ɗaya daga cikin su.
Yana da nashi asrarai daban-daban.
Yana da nashi asrarai daban-daban.
Saboda mun san cewa.
Saboda mun san cewa.
Cikin Nurul Abhari.
A cikin Nurul Abhari.
Muna karanta salatul aliyya shi ɗai.
Muna karanta salatul aliyya shi ɗai.
Sannan cikin majmu'a.
Sannan cikin majmu'a.
Muna karanta qudusiyya daban-daban guda uku.
Muna karanta qudusiyya daban-daban guda uku.
To su ne.
To su ne.
Na farko azkarul qudusiyyati.
Na farko azkarul qudusiyyati.
Littahaqquqi.
Littahaqquqi.
Bi jami'i salawatil ghaibiyya.
Bi jami'i salawatil ghaibiyyah.
Sannan ta biyu.
Sannan ta biyu.
Akwai al-musabba'atul khamsi.
Akwai al-musabbatul khamsi.
Fi salawatil khamsi.
Fi salawatil khamsi.
Fi asrari salatil qudusi.
Fi asrari salatil qudus.
Sannan na uku.
Sannan na uku.
Akwai as-salatul qudusiyya.
Akwai as-salatul qudusiyya.
Ya sunan shi? Al-mutadakhilatu.
Al-mutadakhilatu.
Al-mutadakhilatu al-awwaliyyah wal akhiriyyah.
Al-mutadakhilatu al-awwaliyyah wal akhiriyyah.
Azkarul qudusiyyah.
Azkarul qudusiyyah.
Al-mutadakhilati.
Al-mutadakhilatu.
Al-awwaliyyah wal akhiriyyah.
Al-awwaliyyah wal akhiriyyah.
Litasarrufi.
Litasarrufi.
Bi jami'i asrar as-salawat.
Bi jami'i al-asrar al-ghaibiyya.
Waz-zarrat al-qudsiyya.
Waz-zarrat al-qudsiyya.
Alla nihaiyya.
Alla nihaiyya.
To ita a cikon azkaran majmu'a.
To ita a cikon azkaran majmu'a.
To sannan sai ita salatul qudusiyya mutawassi'a.
Sannan ita salatul qudusiyya mutawassi'a.
To mun san cewa ita a matsayin zikirin juma'a.
Shehu ya san ya ce mun san ita a matsayin zikirin juma'a.
Na wazifatul qudusiyya.
Na wazifatul qudusiyya amma.
To ishara, magana kaɗan.
Shehu ya ce magana kaɗan.
Da za mu lura da ita.
Da za mu lura da ita.
Shine.
Shine.
Abinda a bambancin wazifatul qudusiyya.
Abinda a bambancin wazifatul qudusiyya.
Da wagga wazifa da muka yi kullum ta ɗariƙa.
Da wagga Wazifa da muka yi kullum ta ɗariƙa.
Ita wazifa.
Ita wazifa.
Ta ɗariƙa.
Ta ɗariƙa.
In an ka zo yin ta.
In an ka zo yin ta.
Dole sai an yi jam'i.
Dole sai an yi jam'i.
Haka nan zikirin juma'ar ta.
Haka nan zikirin juma'ar ta.
Dole sai an yi jam'i.
Dole sai an yi jam'i.
Amma idan an ka shiga cikin qudusiyya.
Amma idan an ka shiga cikin qudusiyya.
To an wuce muhallin jam'i.
To an wuce muhallin jam'i.
Saboda haka.
Saboda haka.
Na farko dai.
Na farko dai.
Ba a yi mata jam'i.
Ba a yi mata jam'i.
Sannan na biyu.
Sannan na biyu.
Ba a ma zanna a karance ta zama guda.
Ba a ma zanna a karance ta zama guda.
To kuma sirrin da annan.
To kuma sirrin da annan.
Shine duk wanda Shehu ya ba izinin wazifatul qudusiyya.
Duk wanda Shehu ya ba izinin wazifatul qudusiyya.
To ya shiga cikin wazifa kenan ta qudusiyya.
To ya shiga cikin wazifa ta qudusiyya kenan.
Ba wai karewa zai yi ba.
Ba haƙariya za shi ba.
Har iyakar rayuwa take.
Har iyakar rayuwar shi.
Har lahira gaba ki.
Har lahira gabaki ɗaya.
Saboda baka zanna ka ce na yi na kare na tashi.
Saboda baka zanna ka ce na yi na ƙare na tashi.
Ka dai wanga.
Ka dai wanga.
Wanga guda, wani kayi da safe, wani kayi da daddare.
Wani kayi da safe, wani kayi da dare.
Kuma kowane cikin lokacin shi ne.
Kuma kowane cikin lokacin shi na.
Saboda haka baka hita cikin ta.
Saboda haka baka hita cikin ta.
Har illa masha Allah.
Har illa masha Allah.
Haka nan zikirinta na juma'a.
Haka nan kuma zikirin juma'a.
Nata.
Nata.
Ba a yin jam'i za a yin shi.
Ba a yin jam'i ne in za a yin shi.
Sannan kuma.
Sannan kuma.
Shi bai keɓanta da wata rana guda ba dole.
Shi kuma bai keɓantu da wata rana guda ba.
Ma'ana ba dole sai ran juma'a ba.
Ma'ana ba dole sai ran juma'a ba.
Saboda ita ƙudusiyya.
Saboda ita ƙudusiyya.
Tajallinta ya wuce tajallin zati.
Tajallin da ya wuce tajallin zati.
Shi su kuma ranaku gabaki ɗaya guda bakwai.
Su kuma ranaku gaba ɗaya guda bakwai.
Duk tajallinsu na zati ne.
Duk tajallinsu na zati na.
Na zuhurin zati ne.
Na zuhurin zati ne.
To in mutum na cikin ƙudusiyya.
To in mutum na cikin ƙudusiyya.
Kowace rana ƙudusiyya ta.
Kowace rana ƙudusiyya ta.
Tun daga Alhamis har wata juma'a.
Tun daga Alhamis har wata juma'a.
Saboda haka.
Saboda haka.
In ka tashi yin zikirin juma'a na ƙudusiyya.
In ka tashi yin zikirin juma'a na ƙudusiyya.
To duk ran da kai shi yayi daidai.
To duk ran da kai shi yayi daidai.
Saboda duk cikin ƙudusiyya ake.
Saboda duk cikin ƙudusiyya ake.
To wagga falala.
To wagga falala.
Babu wanda Allah ya ba ita.
Babu wanda Allah ya ba ita.
In ba 'yan halar ƙudusiyya ba.
In ba ƴan halar ƙudusiyya ba.
To sai mu gode ma Allah.
To sai mu gode ma Allah, alhamdulillah.
Waɗanga asrarai.
Shehu ya ce waɗanga asrarai.
Waɗanda Shehu ya zo mana da su.
Waɗanda Shehu ya zo mana da su.
Ina tabbata muku.
Shehu na tabbata muna.
Mu haɗa ga baki ɗai.
Mu haɗa ga baki ɗai.
Duk Ayyukan da aka yi na ɗariƙa.
Duk ayyukan da ake yi na ɗariƙa.
Da faila ma gaba ɗaya.
Da faila ma gabaki ɗai.
Ba su kai yawansu ba.
Ba su kai yawansu ba.
To mu dibi girman wannan sirrin.
To mu dibi girman wannan sirrin.
Wanda Allah ya bamu.
Wanda Allah ya bamu.
To sai mu gode ma Allah.
To sai mu gode ma Allah, alhamdulillah.
Kuma mu yi amfani da su.
Shehu ya ce kuma mu yi amfani da su.
Don mu kai ga samun abin da Shehu ka so mu samu.
Don mu kai da samun abin da Shehu yake son mu samu.
Kaga ina amfanin musulmi babu sallah?
Ce kaga to ina amfanin musulmi ba sallah?
Ko kuma ina amfanin ɗan ɗariƙa babu wazifa?
Ko a ce ina ma'anar ɗan ɗariƙa ba wazifa?
Kaga ashe duk ba shi ba ne kenan.
Kaga ashe duk ba shi ba ne ashe.
Haka nan duk ɗan halar ƙudusiyya.
Haka nan duk ɗan halar ƙudusiyya.
Bai tsara azkarai.
Bai tsare azkarai.
Babu amfani kenan, ba ɗan halara
Babu amfani, ba ɗan halara ba ne shi.
Sai dai a bashi da soyayya.
Sai dai a bar shi da soyayya.
Mun san ne ko ita zai ɗan samu wani abu.
Zai dai ɗan shi wace zai dai ɗan samu wani abu.
Amma dai abin da aka so a samu an yi hasara.
Amma dai abin da ake so a samu to an yi hasara.
To saboda haka.
To saboda haka.
Ina ba mu shawara gaba ɗaya.
Shehu na ba mu shawara ga baki ɗaya.
Mu tsare azkarin nan namu da
Mu tsare azkaran nan namu.
Kuma wallahi mun ka tsare su.
Kuma wallahi shehu ya ce in mun ka tsare su.
To babu abin da ba za mu samu ba.
To babu abin da ba za mu samu ba.
Duniya da lahira.
Duniya kuma da lahira.
Saboda.
Saboda.
Shehu Ibrahim ya ba da wani misali.
Shehu Ibrahim ya ba da wani misali.
Ya ce zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko da manzo Allah ya wafati.
Ko da manzo Allah ya wafati.
Shi dai addinin musulunci.
Shi dai addinin musulunci.
Yana nan dai cikin Larabawa.
Yana nan dai cikin Larabawa.
Nan dai duk kusa kusa da shi.
Nan dai kusa kusa gare shi.
To amma Shehu Ibrahim ya ce.
To amma Shehu Ibrahim ya ce.
Ko kafin Sayyidina Umar ya rasu.
Ko kanin Sayyidina Umar shi rasu.
Sai da musulunci ya kai kashi 1 bisa 4 na duniya gaba ɗaya.
Sai da musulunci kai kashi ɗaya Bisa huɗu na duniya gabaki ɗaya.
bisa huɗu. Ya ce kuma babu abin da aka sahabban nan na manzon Allah.
Shehu ya ce kuma babu abin da akwai ga sahabban nan na manzon Allah.
Ba da komai sun ka dogara ba.
Ba da komai sun ka dogara ba.
Sai da abubuwan nan da manzon Allah ya bar
Sai da abubuwan nan da manzon Allah ya bar musu.
Ba wai wasu kayan yaƙi sun ka dogara da su ba.
Ba wasu kayan yaƙi sun ka dogara da su ba.
Ko wasu dubarori ba.
Ko wasu dubarori.
A'a, sun dai tsaya bisa ga abin da manzon Allah ya bar musu.
A sun dai tsaya bisa ga abin da manzon Allah ya bar su.
To Shehu Ibrahim ya ce saboda haka.
To Shehu Ibrahim ya ce saboda haka.
Su ma 'yan halara.
Su ma ƴan halara.
In sun ka tsaya bisa ga abin da Shehu ya bar su a kai.
In sun ka tsaya bisa ga abin da Shehu ya bar su a kai.
To wallahi sai sun mamaye duniya gaba.
To wallahi Shehu ce sai mutum mamaye duniya ga baki ɗaya.
To saboda haka shi a shawarar da muka bamu.
To saboda haka shi a shawarar da Shehu yake bamu.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
To na san.
To Shehu ya ce ya san.
Mahi yawa.
Mahi yawa.
Cikin 'yan halara.
Cikin 'yan halara.
Bakin abin da sun ka sani kenan.
Bakin abin da sun ka sani kenan.
A cikin tafiyar halar ƙudusiyya.
A cikin tafiyar halarar ƙudusiyya.
Su ne waɗanga askaran da mun kai bayani.
Su ne waɗanga askaran da Shehu ya yi bayani.
A na ƙudusiyya kenan.
Na ƙudusiyya kenan.
To kuma mun san cewa.
Shehu ce to kuma mun san cewa.
Tun daga sunan salatul ƙudusiyya.
Tun daga sunan salatul ƙudusiyya.
Abin da a sunan shi.
Abin da a sunan shi.
As-salatul qudusiyatu.
As-salatul qudusiyatu.
Fi tajalliyati zarriyati.
Fi tajalliyati zarriyati.
Salati ne na ƙudusiyya.
Salati ne na ƙudusiyya.
Amma can tajalli ne har ya kai a cikin zarra.
Amma tajalli ne har ya kai a cikin zarra.
Kaga.
Kaga.
Zarran nan ita ma wani abu ne fa daban.
Zarran nan ita ma wani abu ne fa daban.
To amma.
To amma.
Nan sai an sa fahimta sosai.
Nan sai an sa fahimta sosai.
Kuma sai an sa lura sosai.
Kuma sai an sa lura sosai.
Saboda.
Saboda.
Shi shehu.
Shi shehu.
Ana cewa tajallin halarar shi.
Ana cewa tajallin halarar shi.
Na zati ne.
Na zati ne.
Da ƙudusiyya.
Da ƙudusiyya.
Da kuma zarra.
Da kuma zarra.
To amma.
To amma.
Lalle haka ne.
Lalle haka ne.
Kuma kuna jin ana cewa.
Kuma kuna jin ana cewa.
Halar Shehu Ibrahim.
Halar Shehu Ibrahim.
Halar zati ce.
Halar zati ce.
To kuma ya abun yake kenan?
To kuma yaya abun yake kenan?
To haƙiƙanin tajallin halar Shehu.
To haƙiƙanin tajallin halar Shehu.
Ya fara daga halar zati.
Ya fara daga halarar zati.
Amma shi tashi halara.
Amma shi tashi halara.
To ta ƙudusiyya ita a tashi.
To ta ƙudusiyya ita a tashi.
To daga cikin ƙudusiyyar nan kuma.
To daga cikin ƙudusiyyar nan kuma.
Ana iya kaiwa har cikin zarra.
Ana iya kaiwa har cikin zarra.
To amma sai an gano cewa.
To amma sai an gano cewa.
Zarra fa ba halara ce ba.
Zarra fa ba halara ce ba.
Ita zarra.
Ita zarra.
Tajalli ɗaya ne.
Tajalli ɗaya ne.
Shi san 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 babu da za a ce zarra ta zama halara.
Shi san san babu da za a ce zarra ta zama halara.
Saboda babu wata halara bayan halar shehu.
Saboda babu wata halara bayan ta shehu.
Amma cikin halar nan tashi ta
Amma cikin halar nan tashi ta kudusiya, Kuma ita adda tajallin zarra.
kuma ita adda tajallin zarra. Shi yasa an ka ce as-salatul qudusiyya
Shi yasa Shi yasa aka ce salatul qudusiyya Fi tajalliyat zarriya.
tajalliyatu zarriya. Duk dai tajallin na shehu ne gaba ɗaya.
Duk dai Tajallin na shehu ne ga baki ɗai.
To shi yasa
To shi yasa
shin in sayar ɗan qudusiyya
To sairin yan qudusiyya in ya kai cikin zarra, Yaya zai kasancewa?
in ya kai cikin zarra, ya zai kasancewa? Yaya zai zama?
Yaya zai zama?
To akwai wani abu game da shi sairi.
Shehu ya ce to akwai wani abu game da shi sirri.
Abinda shi sairi bai fa samuwa sai da suluki.
Shi sairi bai fa samuwa Sai da suluki.
Saboda bai yiwa ka kama tahiya
Saboda bai yiwa ka kama tahiya baka da ƙafafu Ko baka da abin hawa.
baka da ƙawahu ko kuma baka da abin hawa. Saboda da shi aka sairi.
Saboda da shi aka sairi.
To in ka samu suluki,
To in ka samu suluki, to sai sairin ka ya kama tafiya Da kuma tarakinka.
to sai sairin ka ya kama tahiya da kuma tarƙinka. To shi yasa
To shi yasa
kun ga ɗariƙa
Ga ɗariƙa
ita ta farko kenan.
Ita a ta farko kenan.
Sannan ga ma'ana wazifa kenan.
Ma'ana wazifa kenan.
Sannan ga wazifatul qudusiyya.
Sannan ga wazifatul qudusiyya.
Kaga wazifa ita a tajallin zati.
Kaga wazifa Ita a tajallin zati.
Wazifatul qudusiyya
Wazifatul qudusiyya Ita a ɗauke da tajallin qudusiyya.
ita ɗauke da tajallin qudusiyya. To kaga akwai saura tajallin zarra.
To kaga akwai saura tajallin zarra.
To shi yasa cikin qudusiyyan nan kuma Allah ya hitar da
To shi yasa cikin qudusiyyan nan kuma Allah ya fitar da
at-tajalliyatu zarriya
at-tajalliyatu zarriya Fi salatul qudusiyya.
fi salatul qudusiyya. To shi yasa nake tambaya na ina cewa
Shi sa shehu yake tambaya nan yana cewa
shin shi ita zarriyan nan shin wai salati ne
to ita zarriyan nan shin wai salati ne Ko ba salati ne ba?
ko ba salati bane? Kaga inda an ka shiga cikin tajallin zarra,
Kaga inda aka shiga cikin tajallin zarra, Cikin ahadiyya ake.
cikin ahadiyya ake. To in ana cikin ahadiyya,
To in ana cikin ahadiyya, Ya ko za a yi a yi salati?
ya ko za a yi ai salati? Dan salati bai yiwa
Dan salati bai yiwuwa
sai an samu shafa'i.
Sai an samu shafa'i.
Sai an samu abu biyu.
Sai an samu abu biyu.
Da wanda zai yin salati
Da wanda zai yi salati Da wanda za a yi masalati.
da wanda za a yi masa salati. Kaga sai an ce Allahumma salli.
Kaga sai an ce Allahumma salli.
Allah ka yi salati.
Allah ka yi salati.
Kaga ga wanda zai masa salati.
Kaga ga wanda zai yi wa salati.
To amma in cikin tajallin zarra ake,
To amma in cikin tajallin zarra ake,
to babu abu guda ne, babu na biyu.
Babu fa na biyu, abu gudana.
To ya abun yake kenan?
To ya abun yake kenan?
To shi yasa sunan zarriya
To shi yasa sunan zarriya Bai fara da salati ba.
bai fara da salati ba. Sai ya fara da suna ne kawai.
Sai ya fara da suna ne kawai.
Abinda a sunanta at-tajalliyatu zarriya.
Abinda an sunan shi at-tajalliyatu zarriya.
To sai an ka kawo salati an ka raba mata.
To sai aka kawo salati an ka raba mata.
To nan salati ya halatta.
To nan ne salati ya halatta.
An ka ce fi salatul qudusiyya.
An ka ce fi salatul qudusiyya.
Shi tajallin zarra tunda an kai gare shi,
Shi tajallin zarra tunda an kai gare shi,
amma sai an ka dawo cikin salatul qudusiyya.
Amma sai an ka dawo cikin salatul qudusiyya.
Sai an ka samu nashi salati.
Sai an ka samu nashi salati.
To shi as-salati amma na zarra.
Shi as-salati Amma na zarra.
Amma haƙiƙani ne ba salati ne ba.
Amma haƙiƙani ne Ba salati ne ba.
Tajalli dai ne.
Tajalli dai ne.
To wannan kaga shi an mabuɗi
To wannan shi an mabuɗi ga baki ɗai Ga tajallin zarra.
ga baki ɗai ga tajallin zarra. Saboda nan ne an ka fara suluki
Saboda nan ne aka fara suluki Da azkarai na zarra.
da azkarai na zarra. Duk abin da aka yi baya
Duk abin da ake yi baya Azkaran kudusiya ne.
azkaran kudusiya ne. Illa dai saboda sairin su shi ka kai mutum cikin zarra.
Illa saboda sai da su shi ka kai mutum Har sai cikin zarra.
A can cikin zarra. To saboda haka
Saboda haka
mu ƴan halar kudusiya,
mu ƴan halarar kudusiya, bayan wazifatul kudusiya,
bayan wazifatul qudusiyya, Allah ya ba mu wazifatul zarriya.
Allah ya ba mu wazifatul zarriya kuma.
Ita yanzu wagga ita abbaɗini.
Ita kuma yanzu Wagga ita abbaɗini.
A'a, baɗinin wazifatul qudusiyya ke.
Ita abbaɗinin wazifatul qudusiyya.
Saboda haka ita ko ƴan halarar ma
Ita saboda ita ma ko ƴan halaran ma
mun san da yawa ma dai ba su san inda ba su san ta ba.
Shehu ya ce mun san da yawa ma ba su san ta ba.
Kuma saboda tsananin zurfin sirrin halarar.
Kuma saboda tsananin zurfin sirrin halarar.
Don ko cikin kudusiya kake sai ka rikici.
Saboda ko cikin kursiya kake sai ka rikici.
To in ka shiga zarra ya za ka yi?
To in ka shiga zarra to a za ka yi?
To ashe.
To ashe.
Amma dai tunda har Allah ya ba mu azkaran zarra,
amma tun da Allah ya ba mu askaran zarra, To sai mu ƙara gode ma Allah.
to sai mu gode ma Allah. To a taƙaice, akwai wazifatu zarriya.
To a taƙaice, Akwai wazifatu zarriya.
Kuma na san akwai wasu daga cikin mazaje
Kuma shehu ya san akwai wasu daga cikin mazaje na halara waɗanda Duk suna karatu waɗannan askaran.
na halara waɗanda duk suna karatu waɗannan azkaran. To cikin Nurul Anwari,
Shehu ce a cikin Nurul Anwari,
duk wanda Allah ya sa sun ka kai gare shi,
duk waɗanda Allah ya sa suka kai gare shi,
mun san sun ga wazifatu zarriya ciki.
Shehu ya ce mun san sun ga wazifatu zarriya ciki.
Kuma suna karanta shi.
Kuma suna karanta shi.
To kamar yadda muka ce, ita zarra ahadiyya ce gaba
To kamar yadda shehu ya ce ita zarra ahadiyya ce Gabaki ɗaya.
gabaki ɗaya. Shi yasa in an ka shiga cikin ta,
Shi yasa in an ka shiga cikin ta, in za ka salatin nan, sai a ce Allahumma salli wa sallim ala zarratil qudusika wa zarratil asrarika wa zarrati tajalliyatika wa zarrati shu'unika Wa zarrati tashakkulatika.
in za a karanta salatin nan, sai a ce Allahumma salli wa sallim ala zarrati qudusika wa zarrati asrarika wa zarrati tajalliyatika wa zarrati shu'unika wa zarrati tashakkulatika. To duk gabaki ɗaya tajalliyatu ɗin
To duk gabaki ɗaya tajalliyatu waɗanda a cikin qudusiyya, waɗanda suke daban-daban, To cikin zarra duk sun zama abu guda.
waɗanda a cikin qudusiyya, waɗanda suke daban-daban, to cikin zarra duk sun zama abu guda. Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
To haka nan kuma, in mutum zai karanta lazimi na zarra, tana da lazimi.
To haka nan kuma, In mutum zai karanta lazimi na zarra, tana da lazimi.
Kuma da wazifa na ta zarra.
Kuma da wazifa ta zarra.
Kuma da zikirin juma'a na zarra.
Kuma da zikirin juma'a na zarra.
To duk karatu guda zai.
Shi wace to duk karatu guda zai yi.
In mutum ya karanta Nurul Anwari,
In mutum ya karanta Nurul Anwari, tun daga niyya ta yi, in an ka sa lura, za a ga cewa
tun daga niyya ta yi, in an ka sa lura, za a ga cewa gaba ɗaya ta bambanta da dukkanin niyoyin da an ka saba yi.
Gaba ɗaya ta bambanta da dukkanin niyoyin da an ka saba yi.
Saboda yadda niyyar take,
Saboda yadda niyyar take,
ana cewa Allahumma inni nawaitu
ana cewa Allahumma inni nawaitu
qira'atal wazifati zarriya
qira'atul wazifati zarriya li ahli al-qudusiyya
li ahli al-qudusiyya bi tilawati Nurul Anwari alal musabba'atil anwari
bi tilawati Nurul Anwari al musabba'atil anwari wa ma'aha tilawatul fatihati zarriyati wat tajalliyati zarriyati wan nuqati zarriyati
wa ma'aha tilawati fatihati zarriyati wat tajalliyati zarriyati wan nuqati zarriyati al khas bi maqam al khalifati al mutlaq
al khas bi maqam al khalifati al mutlaq
al mutajalli bi jami'i zarrati
al mutajalli bi jami'i zarrati wal mutasarrif biha Qaddasa Allahu sirrahu.
wal mutasarrif biha qaddasa Allahu sirrahu. Hadiyatan lahu, hadiyatan lahu wa niyabatan anhu qaddasa Allahu sirrahu.
Hadiyatan lahu wa niyabatan anhu Qaddasa Allahu sirrahu.
To za ka ga cewa cikin niyyar nan,
To za ka ga cewa cikin niyyar nan, kayi niyyar karanta wazifa ta zarra, kayi niyyar karanta fatiha ta zarra,
kayi niyyar karanta wazifa ta zarra, kayi niyyar karanta fatiha ta zarra, kayi niyyar karanta salati na zarra.
Kayi niyyar karanta salati na zarra.
Shine wa tajalliyatu zarriya
Shine wa tajalliyatu zarriya Fi salatul qudusiyya.
fi salatul qudusiyya. Ba da ida hidda fi salatul qudusiyya din ciki, amma shine aka nuhi nan.
Amma shine ake nufi a nan.
Sannan hadda sirrin nuqdatu zarriya,
Da sirrin nuqdatu zarriya, ma'ana sirrin da'ira ta zarra, Duk yana nan cikin wannan niyyar.
ma'ana sirrin da'ira ta zarra, duk yana nan cikin wannan niyyar. Saboda haka shi mai karanta wazifatu zarriya,
Saboda haka shi mai karanta wazifatu zarriya, duk sadda ya zanna ya karanta ta, ya karanta lazimi, ya karanta wazifa, ya karanta zikirin juma'a, Duk na zarra zama guda.
duk sadda ya zanna ya karanta ta, ya karanta lazimi, ya karanta wazifa, ya karanta zikirin juma'a, duk na zarra zama guda. To wannan sirri,
Shi wace to wannan sirri,
sai dai mu ce alhamdulillah.
Sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah.
Kan mu bari kan mu ci gaba sun saboda tun da wayanga suna inda zurfi zurfi ba kowa zai fahimta su ba.
Shi wace sai ka a ci gaba tun da waɗanda suna ɗan zurfi zurfi ba kowa san da su ba.
Amma dai, kaga sai mutum ya san cewa
Amma dai, sai mutum ya san cewa dai yanzu ma ya kamata shi ƙara himma
yanzu ma ya kamata ya ƙara himma don ya kai ga samun dukkanin asraran halara
don shi kai da samun dukkanin asraran halara na zahiri da na baɗini da na baɗinul baɗini Duk gabaki ɗaya.
na zahiri da na baɗini da na baɗinul baɗini duk gabaki ɗaya. To jama'a, duk mu diba mu gani.
Shi wace jama'a fa duk mu duba mu gani.
Duk waɗanga abubuwan fa,
Duk waɗanga abubuwan fa,
Duk abubuwan da Shehu ya zo mana da su ne.
Duk abubuwan da Shehu ya zo mana da suna.
Duk albarka Shehu muka yin su.
Duk albarkar Shehu muka yin su.
Kuma wallahi.
Kuma wallahi in ji Shehu.
Duk waliyan da sun ka gabata.
Duk waliyan da suka gabata.
Tajallin su.
Tajallin su.
Abinda sun ka samu cikin Allah.
Abinda sun ka samu cikin Allah.
Bakin halar zati ne.
Bakin halarar zati ne.
Ko ita ma ba gaba ɗaya ba.
Ko ita ma ba gaba ɗaya ba.
Saboda sai muridan Shehu ɗaya Allah ya ba sirrin halar zati gaba ɗaya.
Saboda sai muridan Shehu ɗaya Allah ya ba halarar zati gabaki ɗaya.
To mu diba mu gani.
To mu diba mu gani.
Ko kuma Allah ya ba mu sirrin.
Ko Allah ya ba mu sirrin.
Tun na farko.
Tun na farko.
Har inda duk waliyan duniya sun ka tsaya.
Har inda duk waliyan duniya sun ka tsaya.
Kuma Allah ya ba mu wanda su ba su ma san da akwai shi ba.
Kuma Allah ya ba mu wanda ma su ba su ma san akwai shi ba.
Da na ƙudusiyyat.
Da na ƙudusiya.
Da na zatin.
Da na zatin.
Da na zarra gaba ɗaya.
Da na zarra gabaki ɗaya.
Waɗanga abubuwa.
Shehu ce to waɗanga abubuwa.
Asrarai na.
Asararai ne.
Waɗanda suke.
Waɗanda suke.
Inda ba mai sirrin ba ne.
Inda ba mai sirrin ba ne.
To ba ma za a san su ba.
To ba ma za a san su ba.
To saboda haka.
To saboda haka.
Sai mu gode ma Allah.
Sai mu gode ma Allah.
Kuma mu ƙara gode ma Allah.
Kuma mu ƙara gode ma Allah.
To saboda haka.
Saboda haka.
A yanzu.
Yanzu.
Su duk inda jama'a suke.
Su duk inda jama'a suke.
Ko mu ce duk inda muridai suke.
Ko duk inda muridai suke.
Wajibi ne ga jagororinsu.
Wajibi ne Ga jagororinsu.
Ko da yaushe su rinka saita su bisa ga hanya.
Ko da yaushe su rinka saita su bisa ga hanya. Saboda duk abin da a burin kowane halifan Shehu da kun ka gani shine aikin nan da Shehu ya sa shi na jan jama'a, ya sada su da Allah, su sadu da halara, su samu arziki na duniya da lahira. To su ɗaya a burinsu. Saboda haka su ko muridai su sani akwai haƙoƙa bisa kansu da yawa ga jagororin nan nasu. Dole wanga irin arziki da sun ka zama sanadiyya sun ka same shi, aikowa su da masoya kamar su. Saboda duk wanda ya sa ka samu irin wanga arziki, to kai ina haka abin gode ne, kaga baka da shi. Saboda haka Shehu na kira gare mu ga baki ɗai, dukkaninmu muridan Shehu. Na farko, jagororin nan namu, khalifofin Shehu, mu riƙe su da kyau, mu san cewa su ne a tsaninmu zuwa ga halara, kuma su sun ka sada mu da Shehu, har duk wani arziki da aka biɗa an mun ka same shi. Shehu ta to wallahi mu riƙa su da kyau. Kuma dukkanin su ha, kowane guda daga cikin halifofin Shehu, ba mu san irin falalar da Allah ya yi mashi ba, ba mu san irin asirarin da yake ɗauke da su ba, ba mu san irin wani nauyi da halara ta aza mashi ya riƙe ba. Saboda haka ka shaidun mu ga baki ɗai don muridan Shehu, kan mu kuskura halifofin Shehu mu rinka fifita wasu akan wasu, mu rinka cewa Shehu wani ya yi wani shehu wani, ko ya yi shehu wani sirri. Ko wallahi kun ji ni Shehu duk mai yin haka na halaka zai. Saboda kana son ka raba tsakanin halifofin Shehu. Shi sa Shehu Tijjani ya ta magana. Tun sanda ya yi cikin zamani ne, yana nufin za ta ci gaba da amfani har ƙarshen zamani. Ya ce man ya arifa ni, ya arifu ni wa hadi. Ka ga bai ce man arifa ni ba, inda ya ce man arifa ni, inda ya kafi ilimani, ya ce duk wanda ya sani, kaga da gare shi sirrin ma zai tsayawa. A'a, kaga Shehu ya ce man ya arifa ni, duk wanda ga sani na, kaga cikin sanin kake. To ina kai ma ina sanin Shehu gabaki ɗai, Kaga bai ma yiwuwa. Yace duk wanda ka sani na, to ni ɗai ya ka sani. Kaga saboda mi? Duk wani abu kaga ya bayyana cikin halarar Shehu, duk wata karama da haka ta bayyana ga wani khalifa na Shehu, ko wani muƙaddimi na Shehu, ko wani muridi na Shehu, kai ba ka gano cewa Shehu na ba, to kenan kaga ba ka san Shehu ba kenan. To shi sa Shehu ya ce duk wanda ka sani na yi, to shi ɗai ya ka sani. Duk wanda ya fara gano sirrin Shehu, to duk wani abu da zai bayyana, duk wani jalli zai zuhuri, to duk zai gano duk ce duk tajallin na Shehu ne. Saboda su halifofin Shehu, kowane ɗaya daga cikinsu, in a ce za a faɗa mutum irin karama ta yi, ko irin falalar da Allah ya mashi cikin halara, ana sai a ce shi ɗaya da sirrin Shehu ga baki ɗaya. Amma kuma fa kowane haka ne yake. To ai duk karama halarar ce, sai ta ba kowa sirri, kuma daban da na wani, kuma kowa na da nashi. Amma kuma kowa ya san sirrin na wani Shehu ne. To saboda haka Shehu ya ce in muka gane haka nan, to duk halifofin Shehu gabaki ɗai za mu gane girmansu, mu gane darajarsu. Sannan kuma duk wanda muka haɗa su, muka haɗa ɗaya cikinsu, sai mu amfana da shi, sai mu samu wani sirri babba ta hanya ta yi. Saboda kamar yadda aka sani game da ɗariƙar Tijjaniya, an haramta mu duk ɗan ɗariƙa ziyarar wani waliyi wanda ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba. To amma mu ko cikin halara, duk ɗan halara an haramta mai biɗan wani abu da wani wanda ba ɗan halarar ƙudusiyya ba, saboda zai ɗaya mai shi baya ne, kuma shi raba shi da halara. Amma duk inda muƙaddamai ko halifofin Shehu suke, su kan in ka sadu da su, ai to ka sadu da jagororin halara. Saboda wannan ai shi ma na shehun ne. Saboda haka sai mu riƙa dukkanin halifofin Shehu gabaki ɗaya. Yanzu misali, inda yanzu za a faɗi, yanzu duk azkaran da muke karatu gabaki ɗaya, su azkaran Shehu kashi uku suke. Akwai wanda azkaran da suke daga farko zuwa halarar zati, nan sun ka tsaya. Akwai waɗanda suke na ƙudsiya ne, akwai waɗanda suke na zarra ne. Yanzu inda za a ce kamar irin Shehu Abubakar Jega, duk azkaran duk ƴan halara suke karatu ga baki ɗai, tun daga bakin halarar zati, duk walidin Shehu Abubakar Jega ne misali, shi na kai kake karantawa kana samun sirri. Shi kuma halara ta sa hidda shi ga baki ɗai. To kaga da sai ka ce to ya kai shi daraja cikin halara. To kuma in ka dibi Shehu Aminu,
Kaga shi kuma yadda gabaki ɗaya ba a san ma iyakar inda muridan Shehu suke ba, waɗanda duk gaba ɗaya su ba su san Shehu ta hanyar kowa ba in ba shi ba.
Kaga duk sai a ce gabaki ɗaya duk muridan Shehu
waɗanda ba su san Shehu
waɗanda ba su san Shehu ba sai ta hanya ta yi, gabas da yamma, Kudu da arewa.
sai ta hanya gabas da yamma, kudu da arewa. Sai ka ce, a to wagga irin falala.
To sai ka ce to a to wagga irin falala fa.
Ko kuma ka dibi Shehu Abubakar Magami.
Ko ka dibi Shehu Abubakar Magami.
Shi ko gaba ɗaya.
Shi ko gaba ɗai.
Shi an na hannun daman Shehu.
Shi an na hannun daman Shehu kuma kowa ya sani.
Shi abokin shawarar Shehu.
Kuma shi a abokin shawarar Shehu.
Kuma shi
Kuma shi Shehu ya fi amincewa da kowa.
Kuma shi ya rubuta duk maganar Shehu.
Kuma shi ya rubuta duk maganar Shehu.
Majalisin da Shehu ya taɓa yi
Duk majalisin da Shehu ya taɓa yi ya rubuta shi, ya mai sai littafi.
ya rubuta shi, ya mai sai littafi. Kuma za a buga shi zuwa gaban Allah su kowa ya same shi.
Kuma za a buga shi nan gaba kowa ya same shi.
Kowa ya same shi. To sai ka ce kai shi daraja.
To sai ka ce to kai shi daraja.
Ga Shehu Ahmad Moyi.
Da kuma ga Shehu Ahmad Moyi nan, shi kuma
Shi kuma zamanin Shehu, Shehu ya haɗa min da baki ne.
zamanin Shehu, Shehu ya haɗa mai da bakin shi.
Ya ce gaba ɗaya duk hidimar gida ne.
Ya ce gaba ɗaya duk hidimar gida ne da nan Sokoto da Birnin Kebbi duk shi ga yin ta gabaki ɗaya.
Da nan Sokoto da Birnin Kebbi. Duk shi kan ta gaba ɗaya. Ba wai irin a ce duk shekara
Ba wai duk a ce duk shekara ba ko wata, kullum.
ko wata, kullum. Sannan kuma surukin Shehu.
Sannan kuma surukin Shehu ne.
To ko kai shi falala, ko kai shi daraja kenan.
To kai shi daraja kenan.
Kaga babu wanda zaka zaɓa.
Kaga babu wanda za ka zaɓa.
Ni dai abu guda na zaɓa.
Shehu ya ce shi da abu guda ya zaɓa.
Ni dai ina fatan duk in zama dai kawai hadimin sa gaba ɗaya.
Shehu ya ce shi dai yana son ya zan hadiminsu ga baki ɗai.
Saboda na san nan ɗaya mahita take wallahi.
Saboda ya ce ya san nan ɗaya mahita take.
Nan ɗaya za ka samu albarka
Nan ɗaya za ka samu albarka.
ka gama lahiya lau da halara.
Ka gama lahiya ɗau da hadara.
Kuna ganin su jigajigai
Kuna ganin su shiga jikai.
kuma su suna harkokinsu.
Kuma su suna harakokinsu.
Wallahi kai muridi kar ka sa baki cikin lamarin.
Shehu ya ce wallahi muridi kar ka sa bakinka cikin lamarinsu.
Kana kuskure kaɗan, ba wai sai ka yi magana ba.
Kana kuskure kaɗan, ba wai sai ka yi magana ba, cikin ma zuciyarka.
Cikin zuciyarka to kana ɓoye ma halara halara.
To kana ɓoye mahalara haram.
Kana kuskure kaɗan za ka talalabiya
Kana kuskure kaɗan za ka yi tallan lafiya.
kuma kai ka halaka.
Kuma shi kenan kai ka halaka.
To ban ma san da kai bale.
To wani ma san da kai balle.
Yanzu misali in ka zo ka ga me aka ce mai tamani
Yanzu misali in ka zo ka ga tarmani
ya yi cikin ka yana so ya ɗan cije ka.
ya yi cikin ka yana son ya ɗan cije ka, in ya ka murje shi kana jin wani abu.
In ka ɗan murje shi kana jin wani abu. Shi ai ya mutu ko?
Shi fa ya mutu fa.
To haka nan muridi yake fa.
To haka na muridi yake.
In ka tunkari jigajigan halara kana son ka ɗan taɓa su.
In ka tunkari jiga-jigan halala ka taɓa su, kana son ka taɓa su,
Kana son ka taɓa su. To haka nan halara kai mata murje ka ɗaya ba a ma san da kai ba.
to haka na halala ta kai ba su ɗan murje gaba ɗaya ba a san ma ko akwai ka ba.
To wai hasara.
Ko wai ya hasara.
Ƙara lafiya.
Kaga sai mu abin da aka so mu samu babban haɗin kai fa.
To kun ga fa abin da aka so mu samu haɗin kai.
Mu sani fa duk abubuwan da muke karanta na azkar
Mu sani fa duk abubuwan da muke karantawa na askarai ba su da amfani in ba nan da Shehu ba.
ba su da unhwani in ba don da Shehu ba. Saboda shi ka tasarrufi da su.
Saboda shi ga tasarrufi da su.
To ashe ko aikin da Shehu ka so mu yi,
A to a sheku aikin da Shehu ga son mu yi, mu tsare ayyukan nan,
tsare ayyukan nan kuma mu tsare soyayya tsakaninmu da juna, sannan kuma mu kiyaye,
kuma mu tsare soyayya tsakaninmu da juna, kuma sannan kuma mu kiyaye, mu sa himma.
mu sa himma. To wallahi duk abin da muka ganin ma ya fi ƙarfin mu
To wallahi duk abin da muke gani ya yi ƙarfinmu,
sai kaga halara ta mishe shi ba komai ba gare mu.
sai ga ta mun shi ba komai ba gare mu.
Kuma mu bar zargin halara fa.
Kuma mu bar zargin hadara
Saboda irin tajalliyatin da ka faruwa misali
saboda irin tajalliyatin da ke faruwa a cikin duniya ko wurarenmu inda babu kwanciyar hankali, ana fama da matsalar ɓarayi da abubuwa, sai mu kama ganin wanga tajalli, mu ga mu na Allah muna azkare muna
cikin duniya ko kuma wurarenmu inda babu kwanciyar hankali, ana fama da matsalar ɓarayi da abubuwa. Sai mu kama ganin wanga tajalli mu ga mu na Allah muna azkare muna kaza, amma kuma muna fama da wagga matsala.
kuma amma muna fama da wagga matsala.
To in mutum ya zargi Allah, ba a zargin Allah.
To in mutum ya zargi Allah, ba a zargin Allah,
Shi ma akwai babban haɗari.
shi ma hana akwai babban haɗari.
Ba kullum muna karanta ma'awali ba.
Ba kullum muna karanta ma'awali ba,
Muna cewa bi jami'i majari a haka
muna cewa wa bi jami majari a hakamika rada'i.
da'i. Kullum sai mun ce Allah mun yarda da duk abin da kai muna.
Kullum sai mun ce Allah mun yarda duk abin da ka yi muna.
To kuma sai mu dawo muna cewa misa ya muna.
To sai kuma mu dawo muna cewa misa yi muna.
In fa kana ganin wani tajalli ba haƙiƙanin halara kake gani ba,
In haka kana ganin wani tajalli ba haƙiƙa ne halar kake gani ba, to akwai babban matsala.
to akwai babban matsala. Saboda haka mu san cewa wallahi duk wanda aka tsare da Shehu,
Saboda haka mu san cewa wallahi duk wanda a tsare da Shehu, duk wanda akwai Shehu cikin zuciyar shi,
duk wanda akwai Shehu cikin zuciya, to Shehu bai taɓa rabuwa da shi
to Shehu bai taɓa rabuwa da shi ko da sakan guda.
ko da sakan guda. Amma in ka yi ganganci ka rabu da Shehu cikin zuciyarka,
Amma in ka yi ganganci ka rabu Shehu cikin zuciyarka, to shi kuma sai ya rabu da kai.
to shi kuma sai ya rabu da kai. Kaga akwai matsala.
Kaga akwai matsala.
To shi yasa duk wanda ya hakan nan komi tsanani sai halara ta mai luɗufi.
To shi yasa duk wanda ya haka nan, komi tsanani, sai Allah ta mai luɗufi.
Duk kukan da za a yi duniya
Duk Kukan da za a yi duniya, kai sai Allah ya ma luɗufi.
Kai sai Allah ya ma luɗufi. Kuma ko da jalala kaga ta zo,
Kuma ko da jalala kaga ta zo, To ba ta zama gaban za kai.
ba ta zama gaban za kai. Sai don ka samu wata ƙarin daraja
Sai dai dan kai ka samu ƙarin wata daraja a cikin halara, ko ka samu wani sirri, ko ka samu wani fatahi Na baɗini misali.
ko ka samu wani sirri, ko ka samu wani fatahi na baɗini. Kaga ashe
To kaga ashe mu
dole mu yarda da cewa duk tajallin da faruwa na
dole mu yarda mu ce duk tajallin daga faruwa na Allah na, Shi a cikakken zaman mu na Allah.
shi a cikin zaman mu na Allah. Saboda duk wanda ya san Shehu,
Saboda duk wanda ya san Shehu,
baka taɓa ganin wanda ya saka ma Allah komai
baka taɓa ganin wanda ya sakan ma Allah komi kamar shi ba.
Duk komai na lamarin rayuwar Shehu
Duk komi na rayuwar Shehu
bai tsare-tsare
bai tsare-tsare ne, sai yadda Allah ya kawo shi, Kuma sai a rungumi tajallin.
sai yadda Allah ya kawo shi, kuma sai a rungumi tajalli. Amma fa bai hana a yi addu'a.
Amma bai fa kuma hana a yi addu'a.
Ba cewa an kai kan mu yi addu'a ba.
Ba har cewa an kai kan mu yi addu'a ba, Allah ya kawo mana luɗufi ba.
Allah ya kawo mana luɗufi ba. Saboda shi ga Allah, shi adda jalala, shi adda jamala.
Saboda shi ga Allah, Shi adda jalala, shi adda jamala.
Kuma shi duk gudana gare
Kuma shi duk gudana gare shi.
Haka in ya baka, in ya sako ma jalala,
Kaga in ya sako ma jalala, Shi duk ɗaya na gare shi.
shi duk ɗaya na gare shi. To kaga kai da baka son jalala,
To kaga kai da baka son jalala, sai kai ta kuka, ka roƙe shi, Ya yi ma jamala.
sai kai ta kuka, ka roƙe shi, ya yi ma jamala. Saboda shi duk gudana.
Saboda duk shi gudana gare shi.
Abin da muka roƙon Allah kenan.
Shehu ce to abin da muke roƙon Allah gare shi kenan.
Tajalliyatu
Dukkanin tajalliyatu waɗanda sun kai nauyi, Allah ya kawo mana sauƙi a cikinsu.
sun kai nauyi, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya yaye mana su.
Kuma Allah shi yaye mana su.
Kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya
Kuma Allah shi kawo mana zaman lafiya A yankunan mu gabaki ɗaya.
a yankunan mu gabaki ɗaya. Akwai wata babbar sanarwa da
Shehu ya ce akwai wata babbar sanarwa da yake son ya yi.
Wasu ɗaya daga cikin manya-manyan muƙaddaman Shehu.
Ita ce rasuwar ɗaya daga cikin muƙaddaman Shehu, cikin manya-manyan muƙaddaman Shehu.
Alhaji Ladan Ruwan Dawa.
Shine Alhaji Ladan Ruwan Dawa.
Kuma yadda an ka sani,
Shehu ya ce kamar yadda an ka sani, 'yan shekarun baya,
shekarun baya, shi Alhaji Usman Ruwan Dawa shi an
shi Alhaji Usman Ruwan Dawa shi an magajin shi.
Kuma Allah ya sa
Kuma shi kuma Allah ya sa shi ma ya rasu 'yan shekarun bayan.
bayan rasu 'yan shekaru Sai shi Alhaji Ladan ya zama shi an muƙaddamin Shehu a nan
Sai shi Alhaji Ladan shi sai ya zama shi an muƙaddamin Shehu Na Ruwan Dawa.
na Ruwan Dawa. Kuma mu shaida muke ga baki
Shehu ya ce kuma mu shaida muke ga baki ɗaya cewa wallahi wannan bawan Allah sadiki ne a cikin halar Shehu, kuma babban masoyin Shehu ne.
cewa wallahi wannan bawan Allah sadiki ne a cikin babban masoyin Shehu, Kuma ya yi fana'i cikin Shehu ɗin,
Kuma ya yi fana'i cikin Shehu 100%.
Kuma ya fama da jinya mai tsawo.
Kuma ya yi fama da jinya mai tsawo.
Kuma duk cikin jinyan nan tashi, jinyan nan in ba ta kai ka gane shi,
Kuma duk cikin jinyan nan tashi, in ba tafiya kai ka gane shi ba, ka ga cikin halin da yake ciki ba, in kai waya da shi, sai ka ji murya ta kamar ya fi ka lahiya.
ga cikin halin da yake in kai waya da shi, sai ka ji murya ta kamar ya hika, Kuma babu abin da ya magana in ba Shehu.
Kuma babu abin da ya kama magana in ba Shehu ba.
To amma in ka ga halin da yake ciki,
Amma in ka ga halin da yake ciki, Kila sai ka yi hawaye.
kila sai ka yi hawaye. To ya sha jinya sosai.
Shehu ce ya sha jinya sosai.
Allah ya mai fati jiya ko?
Eh, shekaran jiya.
Shekaran jiya da dare.
Allah ya mai wafati shekaran jiya da dare.
Kuma jiya aka yi
Kuma jiya an kai mai sallar jana'iza.
Kuma wani babban abin farin ciki,
Kuma Shehu ya ce kuma wani babban abin farin ciki,
shi Malam Aminu Ruwan Dawa
shi Malam Aminu Ruwan Dawa
yana ban labari.
Yana ba Shehu labari.
Duk da halin da yake ciki
Duk da halin da yake ciki gaba ki ɗaya kafin ya yi wafati, amma da ya ji yana ɗan magana,
kafin ya yi wafati, amma da ya ji yana ɗan magana, ya kare kunne ne sai ji yana kudusiya.
Da kare kunne ne sai yana kudusiya.
Saboda gaba ɗaya
Saboda gaba ɗai
ta shiga, ta zama mai kamar da Shehu ta jawharar zikiri.
Kamar Shehu yake cewa jawharar zikiri ta zama mai gaba ɗai.
Zuciya ita ɗaya take yi.
Zuciya kudusiya ɗaya take.
Saboda haka, ga babban rashi ne
Saboda haka, Shehu ya ce wanga babban rashi ne Ga dukkanin 'yan halara gabaki ɗaya.
dukkanin 'yan halara gaba. Amma kuma shi mun san Allah ya huta.
Amma kuma shi in Allah ya so mun san ya huta.
Mun san can tare da Shehu.
Saboda mun san yana cin tare da Shehu.
Haka, sai mu karanta mai hadiya.
Saboda haka, Sai mu karanta mai hadiya.
Na yi abin da kawai kamata mu yi mashi.
Shehu ya ce ya yi wa abin da ya kamata a yi mashi.
Kawai kudusiya.
Kawai kudusiya ya kamata a yi mashi.
Sai an karanta komai ba.
Ba sai an karanta komi.
Ƙafa 15.
Salatul kudusiya.
Ina tuna sadda sai da Maryam ta rasu.
Shehu ya ce shina tuna sadda Sayyada Maryam ta rasu.
Ba haka sai da Shehu ya wayarta.
Bayan an ƙare da shi sun ka je tare da Shehu raularta da sun ka shiga, sai ya ce to mi za a karanta mata? Shi Shehu sai ya ce mu Shehu to Kudisiya ko? Ya ce lalle ko babu abin da za a yi mutu in ba Kudisiya don ita ke Kudisiyar ta. To shi ma haka Alhaji Ladan shi ma tabbata ɗan Kudisiyar nan. Saboda haka Allah shi musu rahama ga baki ɗai. Shehu ce kuma muna godiya ƙwarai da gaske, musamman ga shi Shehu Aminu, akan irin hidima ta ga halara ga baki ɗai. Gaba ɗaya rayuwar tashi ta koma cikin halara, hidima halara ɗaya a rayuwar shi. To haka ya kamata kowane ɗan halara ya zama. Saboda haka mun san da an yi mashi godiya, to an yi ma kowa ga baki ɗai. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara muna fatahi da kuma soyayya a cikin halara, kuma da haɗin kai a cikin halara, da albarkar Shehu qaddasallahu sirrahu. Allah kai mu. A cika da Fatiha da Salatul Fatihi.
Jama'a, assalamu alaikum.
Shehu ya ce jama'a, assalamu alaikum.
Mu ƙara cewa dai alhamdulillah.
Shehu ya ce mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara cewa alhamdulillah.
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 To yanzu, kamar yadda aka gani,
Shehu ya ce kamar dai yadda ake gani,
an ga yadda zawiyar Shehu ta koma.
An ga yadda zawiyar Shehu ta koma.
Kuma kowa, na tabbata kowa ya farin ciki.
Shehu ya ce kuma ya tabbata kowa ya yi farin ciki.
Da ganin haka nan.
Da ganin haka nan.
To wannan kaɗan ne daga cikin karamar Shehu.
Wannan kaɗan ne daga cikin karamun Shehu.
Wanda kuma kamar daga yanzu ne ma za su fara bayyana insha Allah.
Wanda kuma kamar daga yanzu na za su fara bayyana insha Allah.
To saboda haka.
Shehu ya ce saboda haka.
Kuma kamar yadda kuke da masaniya.
Kamar yadda muke da masaniya.
A zawiyar Shehu.
Zawiyar Shehu.
Kuma za a buɗe Juma'a a cikinta.
Za a buɗe Juma'a a cikinta.
Insha Allahu.
Insha Allah.
Kuma daga nan.
Kuma daga nan.
Mun san ci gaban sirri ne.
Mun san ci gaban sirri ne.
Wanda yake ko da ma.
Wanda yake ko da ma.
Halarar Shehu.
Halarar Shehu.
Ita ce halarar da ta haɗe dukkanin asirarai gaba ɗaya.
Ita ce halarar da ta haɗe dukkan asararai gabaki ɗaya.
Saboda haka.
Saboda haka.
Muna dai ƙara godiya gare ku gabaki ɗaya.
Shehu ya ce suna ƙara godiya gare mu gabaki ɗaya.
A kan wannan ziyara.
Akan wannan ziyara.
Kuma muna roƙon Allah.
Kuma Shehu suna roƙon Allah.
Ya saka ma kowa da alheri.
Ya saka ma kowa da alherinsa.
Kuma yadda an ka zo lafiya.
Kamar yadda an ka zo lafiya.
Allah kuma ya mai da kowa lafiya gaba.
Allah kuma ya mai da kowa lafiya gabaki ɗaya.
Yanzu kuma Shehu Abubakar zai ɗan yi mana kalmomi ko ‘yan kaɗan.
Yanzu Shehu Abubakar Jega zai mana ‘yan kalmomi ko da kaɗan.
A yi addu'a sai a yi sallama gaba ɗaya.
Sannan a yi addu'a a yi sallama gabaki ɗaya.
Insha Allah.
Shehu ce, ‘yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Waɗannan baƙi da muke tare da su.
Shehu ya ce waɗannan baƙi da muke tare da su.
Waɗanda suke masu muhimmanci.
Waɗanda suke masu muhimmanci.
A cikin sha'anin halara.
A cikin sha'anin halara.
Waɗanda sun kai riƙo da Shehu.
Waɗanda sun kai riƙo da Shehu.
Sun kai riƙo da abubuwan da Shehu ya ba su.
Suka yi riƙo da abubuwan da Shehu ya ba su.
Kuma suna suluki da su.
Kuma suna suluki da su.
Tun a lokacin rayuwar Shehu.
To tun a lokacin rayuwar Shehu.
Ta zahiri.
Ta zahiri.
To Shehu ya ba su shaida.
Shehu ya ba su shaida.
Cewa su mutanen yankin Ayu.
Cewa su mutanen yankin Ayu.
Ko kuma mutanen shi Shehu Aminu Wali gaba
Ko kuma mutanen shi Shehu Aminu Wali gabaki ɗaya.
To babu wanda ya fi su riƙon halara.
Babu wanda ya hi su riƙon halara.
To kuma wannan abin.
To kuma wannan abin.
Shina nan shina tafiya.
Shina nan shina tahiya.
Shina ƙaruwa.
Shina ƙaruwa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi.
To kamar yadda muka sani.
To kamar yadda mun ka sani, in ji Shehu.
Ita
Ita halarar Shehu
ita ce halara ta ƙarshe.
Ita ce halara ta ƙarshe.
Ita ce wadda ta haɗa sirrin halarori gabaki ɗaya.
Ita ce wadda ta haɗe sirrin halarori ga baki ɗaya.
Duk wanda Allah ya sa ya samu kai ne cikinta,
Duk wanda Allah ya sa ya samu kai ne cikinta,
to babu wata ni'ima wadda Allah bai yi mai ba.
To babu wata ni'ima wadda Allah bai mai ba.
Kuma babu wani abu da aka kira arziki
Kuma babu wani abu wanda ake kira arziki Wanda bai same shi ba.
wanda bai same shi ba. Saboda haka sai mu riƙe ƙwarai.
Saboda haka Sai mu riƙe ƙwarai.
Allah ya ba mu sabati.
Allah shi ba mu sabati.
Allah ya shi ƙara mana fatahi.
Allah shi ƙara mana fatahi.
Na zahiri da na baɗini.
Na zahiri da na baɗini.
A cikin wannan halara.
A cikin wannan hadara.
Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Waɗanda sun ka zo wannan ziyara.
Duk waɗanda suka zo wannan ziyara, Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sirrul qudusiyyati.
Bijahi sirrul qudusiyyati. Assalamu alaikum.
To masha Allah. Muna kuma ƙara godiya musamman ga shi Shehu Aminu.
Shehu ya ce muna ƙara godiya musamman ga shi Shehu Aminu.
Saboda wanga duk kaɗan daga cikin hidimar shi ne.
Saboda wanga duk kaɗan da daga cikin hidimar shi ne.
Allah ya ƙara mishi lahiya.
Allah shi ƙara mishi lafiya.
Da kuma himma.
Da kuma himma.
Da kuma fatahi.
Da kuma fatahi.
A cikin halara gabaki ɗaya.
A cikin halara gabaki ɗaya.
Kuma Allah ya saka mai da alheri.
Kuma Allah ya saka mai da alkhairi.
Kuma Allah ya saka ma kowa da alheri.
Kuma kowa Allah ya saka mai da alkhairi.
Fatiha da salatul fatiha da salatul qudusiyya.
Fatiha da salatul fati da salatul qudusiyyati. Alhamdulillah.
To Allah ya saka da alheri.
Shi wacce Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya mai da kowa lahiya.
Allah ya mai da kowa lafiya.
Ahlan ahlan wa marhaban bika daha.
Ya Rasulallah.
Ahlan ahlan da kai abban su wajiha.
Ya Rasulallah.
Ahlan ahlan mai kisra mai fata.
Ya Rasulallah.
Na zaɓi nabi ka ya muniral wajihi. Eh, salamu alaika ya Rasulallahi.
Ya Rasulallah.
Salamu alaika khairu khalqillahi.
Ya Rasulallah.
Qad ballagata risala nurullahi.
Ya Rasulallah.
Wa addi ita amana saifullahi. Wa nasata al'umma nuru babullahi. Wa ja'atan fil la yaqa jadi. Hatta ataka yaqina bibullahi. Hatta ataka yaqina bibullahi. Ya luduful ka'inati ya mamudu.
Ya Rasulallah.
Ya miftahu salamu fardu wahidu.
Ya Rasulallah.
Kai ne arna suka ba su tambin zuhudu.
Ya Rasulallah.
Har da amana suka baka ludufin zaidu. Wa shari'un fi dinil islami.
Ya Rasulallah.
Ya mahi shirki kai ka zam limami.
Ya Rasulallah.
Duk yadda kai hakan ake ma'asumi.
Ya Rasulallah.
Wanda ya ƙi koyin kaza ya faɗa rami. Afallahu an ka rabbu ke gaishe ka.
Ya Rasulallah.
Yadda ka so a duka harkokinka.
Ya Rasulallah.
Matsayinka daban da ma na waninka.
Ya Rasulallah.
Kai ne ramar ilahu dole mu bi ka. Ni in na tuna da faɗin ganai ta sururi. Kai aka baiwa wala saufa tari da ƙari. Kai ko ka faɗi da faɗin ka mai.
Ayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الذي خلق الإنسان، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتزوج ولم يكن له صاحبة وهو كل شيء فقدره تقديرا. وهو الذي خلق من الماء بشرا وجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أعظم الأسماء وأشرفها الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط، وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين على تعاقب الأيام والدهور. القائل: إنكم تدعون يوم القيامة بأسمائكم وأسماء آبائكم فأحسنوا أسماءكم. وبعد، فهذا يوم السابع لولادة هذا المولود الذي اجتمعنا لتسميته، وقد سميناه يوسف. نسأل الله تبارك وتعالى بعظمية الاسم الأعظم وبجميع تراكيبه أن يحييه على الفطرة الإسلامية كما ولد عليها، حياة طيبة معمورة بالخير والطاعة.
وأن يسهل لأبويه المؤنة وييسر لهما الكفلة ويعينهما ويعيننا جميعا على أداء الواجب من التربية والتعليم في جميع ما رزقنا من الأولاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا النفوس والأزواج والذرية والعيال والأتباع حاضرين وغائبين واحفظنا واحفظهم ودافع عنا وعنهم وارزقنا وإياهم العافية والشكر على العافية وارزقنا وإياهم برد الرضا وحلاوة الإيمان واجعلنا عبيد المحبة والخدمة وأعل درجاتنا بفضلك ومنك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah shi rayar da Yusufa, sunan ɗa Yusuf.
Allah ya sanya ma wannan yaro albarka. Allah shi mashi albarka. Allah shi ba shi albarkar masu Allah kuma ba uwan lahiya. Allah ba uban abin ɗaukar ɗawainiyar su da shi da mahaifiyarsa. Allah kuma ya ba shi tarbiyya, ya ba shi tarbiyya ta gari ta addinin musulunci, ɗariƙa da faila da sirrin faila. Allah shi raya shi rayuwa mai tsarki. Alfarma Rasul sallallahu alaihi Shehu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun gode Shehu, mun gode Shehu.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ya Allah ka rayar da Yusuf rayuwa mai albarka. Ya Allah ka raya shi rayuwa ta addinin musulunci, rayuwa ta ɗariƙa, rayuwa ta faila da kuma sirrin faila. Ya Allah ka ba mahaifiyar shi lafiya, ka shayarwa mahaifin shi, Allah ka hore mishi abin takalifi. Waɗanda Allah ya ba, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da Allah ya aza musu. Waɗanda ba su samu ba, Allah ya ba su, kuma ya ba su masu albarka. Allah ya ba mu lahiya da zama lahiya da gama lahiya. Dukkanin musibu da fitintunu da damuwoyi da ake ciki, Allah ya kawo mana da su. Allah ya magance mana su. Dukkanin alherai da a cikin wanga lokaci, waɗanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, dukkanin su Allah ya ba mu su gabaki ɗaya da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. نسألك اللهم تبارك وتعالى بأعظمية الاسم العظيم بجميع تراكيبه أن يحييه على الفطرة الإسلامية والطريقة التجانية والفائدة الإبراهيمية وسر الفائدة العلية، كما ولد عليها حياة طيبة مباركة بين آبائه وعشيرته، وأن تجعله برا طائعا وقانتا لله خاشعا. اللهم يسر لأبويه المؤنة وسهل لهما الكفلة، وأعنهما وأعنا جميعا على أداء الواجب من التربية والتعليم في جميع ما رزقنا من الأولاد، وارزقنا ذرية طيبة مباركة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. بسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بوحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله نقطة قدسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته. صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتحة والصلاة العلية والصلاة القدسية وبجميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatihar Salatul Fatihi da Qudusiyya.
Ya Shehu Aliyu garkuwa, sirrin arwahun gaba ɗaya. Ya Shehu Aliyu garkuwa, sirrin arwahun gaba ɗaya. Ya bismillah jalla ne ɗaya, Allah mai iko gaba ɗaya. Ni kai ne roƙa gaba ɗaya, ka Shehu Ali Garkuwa, sirrin arwahun gaba ɗaya, shi ne mai jirgi gaba ɗaya, shi ne zai kwashe mu gaba ɗaya, za mu shige cike do gaba ɗaya da yarda Shehu Ali Garkuwa. Ya Shehu Ali Garkuwa, sirrin arwahun gaba ɗaya, jirgi za ya cira gaba ɗaya, kowa ya shiga do gaba ɗaya, zai tafi ya tafi do gaba ɗaya da yarda Shehu Ali Garkuwa. To mu tsaya mu bi mai idon gani, kar mu sake mu bi masu dunduni, daga su kai mu wurin rashin gani, mu koma kyamar wanda ka gani. Kai malam, wai mi kaka gani? Dan ka sani ko da kana gani, na san ya zarta ka ga gani, da na san ba mai idon ganin da zai wuce Shehu Ali Garkuwa. In kuma har ka ce kana gani, ba ni idanun naka in gani. Dodoniya ba mai idon ganin da zai wuce Shehu Ali Garkuwa. Shi ka gane mai idon gani, har da makaho wanda bai gani, duk mabiya ne ba su dunduni da yarda Shehu Ali Garkuwa. Ya Shehu Ali Garkuwa, sirrin arwahun gaba ɗaya. Kai ni kam na kama mai gani, ba ni zaton in kwan da dunduni, ya ko ba fitila muna ganin a sauran Shehu Ali Garkuwa. Ya ko ya yi ƙoƙari cikin tajallin Shehu ka san shi shi kaɗai, kuma ko ya yi ƙoƙari cikin zuhurin Shehu ka san shi shi kaɗai. Yanzu ina ma har a ce cikin haƙiƙa tai ka san shi shi kaɗai, muridin Shehu Ali Garkuwa. Ko san ka ya san ka kai kaɗai, dan tabiya ce ta ka kai kaɗai, sai in mun game ɗai da ɗai da ɗai da ɗai, duka mun maishe su ɗai cikin tajallin Shehu Ali Garkuwa. Sannan za ka ganin shi shi kaɗai, har ka ga ba ka sallama ciki kana rake, sai da Shehu shi kaɗai. Arifai ku sana da ni ya yadda zan game, ko mina ne ya zama ɗai da yarda Shehu Ali Garkuwa. Ya Shehu Ali Garkuwa, sirrin arwahun gaba ɗaya. Ya Allahu Muhammadu Ahmadu Ahadun, sai hamdu shi kaɗai, domin kowane rasulu duniya ranan za ya shigo ta shi kaɗai. Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah wanda ya iya ma don sirri sirruhu banda kamar ka, Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu, Maulana qaddasallahu sirrahu.
Allah wanda ya yi kudu domin sirri sirruhu banda kamar ka, Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu, Maulana qaddasallahu sirrahu.
Allah wanda ya yi arewa Sirruhu banda kamar ka Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Allah wanda ya yi ƙasa domin sirri sirruhu banda kamar ka Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Allah wanda ya yi sama domin sirri sirruhu banda kamar ka Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Ina yi salati ta salimi can cikin sirri sirruhu banda kamar ka Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Rahmani Maulana qaddasallahu sirruhu. Arrahimi Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Alam alaikum Maulana qaddasallahu sirruhu. Al-Quddus Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Assalamu Maulana qaddasallahu sirruhu. Al-Mu'minu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Al-Muhaiminu Maulana qaddasallahu sirruhu. Al-Azizu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Shehu Aliyu Maulana qaddasallahu sirruhu.
Muhammad Rasulullah alayhi salam. اللهم صل وسلم على نور قدسك ومنبع أسرارك ومظهر تجلياتك ومجمع شؤونك ومالك تشكلاتك، صلاة وسلاما تحققني بهما يا الله يا غاية الاسم الأعظم وصلاة الفاتح وصلاة العلية وصلاة القدسية وبجميع الصلوات الخيرية وباطن السر علي على وتصرف بها بالظاهر والباطن وبالسر والعلن. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sarki Ubangiji mai iko, mun dami da ai ba mai iko, duk duniya ga sai mai iko, mun dami ja an tattara ikon, an ba da shi ga wanda ka ikon, mun dami ja salamu alaikum, ka halara kurin ka salatin, mun dami ja ina yi salati na sallama cikin wani zati, mun dami da ina yi salati na sallama cikin wani zati, mun dami da na yarda da Allah, na yarda na bi Shehu Aliyu, mun dami da na yarda da Allah, na yarda na bi Shehu Aliyu, mun dami da ya ba mu salati mai ɗaɗa kamo har bisa zati, mun dami da ya ba mu salati mai ɗaɗa kamo har bisa zati, mun dami da mun sado da zati, sannan mun samu zati zati, mun dami da salamu alaikum ya halara mu rinka salatin, mun dami da ɗaurin aure in za ku yi ku rinka salatin, mun dami da ga zanen suna in za ku yi ku rinka salatin, mun dami da ga goran suna in za ku yi ku rinka salatin.
Mun damida in kun yi janaza, in kun gama ku rinka salatin mun damida, in za ku du'a'i, in kun gama ku rinka salatin mun damida. Salamu alaikum ya halara, mu rinka salatin mun damida. Shi wanga salati sirri gare da sirri sirru mun damida. Shi wanga salati nuru gare da nuru nuru mun damida. Shi wanga salati nuru gare da nuru nuru mun damida. Salatin lefatihi an sanya shi yana ga salatin mun damida. Salatin aliyya an sanya shi yana ga salatin mun damida. Salatin qudus an sanya shi yana ga salatin mun damida. Akwai gaibiya an sanya ta tana ga salatin mun damida. Salamu alaikum ɗan halara amurin salatin mun damida. Salamu alaikum ɗan halara amurin salatin mun damida. Allahumma salli wa sallim ala nuqtati kasirin mun damida. Wa man ba'a sirri shi ma yana da sirri sirri mun damida. Wa mazhari sirri shi ma yana da sirri sirri mun damida. Wa majma'i sirri shi ma yana da sirri sirri mun damida. Wa mahalli sirri shi ma yana da sirri sirri mun damida. Yana da jami'in dutar sashin salati salatin mun damida. Yana da jami'in dutar sashin salati salatin mun damida. Salamu alaikum ɗan halara wurin salatin mun damida. Wadda mana Allah ya sa Allah mama Shehu Aliyu mun damida. Salamu alaikum ɗan halara wurin salatin mun damida. Tajallin Allah malam baba na Shehu Aliyu mun damida. Salamu alaikum ɗan halara wurin salatin mun damida. Tajallin Allah malam baba na Shehu Aliyu mun damida. Tajallin Allah Shehu na gana Shehu Aliyu mun damida. Tajallin Allah Malam Ahmadu Moyi na Allah mun damida. Tajallin Allah Malam Shehu Kabiru na Allah mun damida. Tajallin Allah Malam Shehu Sa'adu na Allah mun damida. Salamu alaikum ya halara murin salatun mun damida. Salamu alaikum dan halara murin salatun mun damida. Ya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Maula shi ka jan kai kai ka ga Allah, masanin Allah mai girma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Shi ka jan kai kai ka ga Allah, nan da nan ka ga manzon Allah, shugaban abawan Allah, masanin Allah mai girma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Muhammadu bawa Allah wanda ya tafi fadar Allah, ya yi zance tare da Allah, wahidun ahadun mai girma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Muhammadu sayyidul haqu wal haqa'iq nurul haqi, kaji mai suna na haƙiƙa ta cikin sirri mai girma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yanzu kan muka samu haƙiƙar wadda ta wuce ibar ƙiƙa, duk sirrin nan na haƙiƙa yana cikin sirrin mai girma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Na yi murna na isa baraka, na ji daɗin albishirinka, ta da mu darajar kakanka a masanin Allah mai girma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Na yi murna na isa baraka, na ji daɗin Bishirinka, ta da mu darajar kakanka a masanin Allah mai girma. Allah, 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 Allah.
مولانا.
Na Shehu Aliyu, sirrin Aliyu ne da Aliya.
مولانا.
Halifa da Allah, a Shehu Sayyidi Ibrahim.
مولانا.
Halifa da Allah, a Shehu Sayyidi Ibrahim.
مولانا.
Zuba mu na sirri dan Allah mai tajallin Allah.
مولانا.
Da na yi salati ni salama cikin wani zati.
مولانا.
Da wannan zatin ne gane Shehu ba shi wafati.
مولانا.
Da wannan zatin ne gane Shehu ba shi wafati.
مولانا.
Ai wannan zatin shi ne hakikani na salatin.
مولانا.
Ai wannan zatin shi ne hakikani na salatin.
مولانا.
Ashe Ibrahim.
مولانا.
Ashe Ibrahim.
مولانا.
Khalifar Allah.
مولانا.
Sayyidi Ibrahim.
مولانا.
Khalifar Allah.
مولانا.
Sayyidi Ibrahim.
مولانا.
Gaban mu Aliyu, can ma gaban gaban mu Aliyu.
مولانا.
Bayan mu Aliyu, kuma bayan bayan mu Aliyu.
مولانا.
Kudu mu Aliyu, can ma kudu kudu mu Aliyu.
مولانا.
Arewa Aliyu, ƙarshen arewa Shehu Aliyu.
مولانا.
Na Shehu Aliyu.
مولانا.
Aliyu ne da Aliya.
مولانا.
Uban Kudusiya mai martaba cikin zariya.
مولانا.
Uban Kudusiya mai martaba cikin zariya.
مولانا.
Uban Kudusiya mai martaba cikin zariya.